Duk abin da yake gidan goji yana gidan ƙaura. Duk abin da magajiya take da shi, magaji yana da shi. Duk daɗin idon gemu bai kai ya maƙogwaro ba. Haka zalika duk girman gona akwai kunyan ƙarshe. Duk zaƙin maɗi bai kai ya zuma ba. Duk nisan dare gari zai waye. Duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Duk sammakonka yaro, wani a hanya ya kwana. Kai ɗan Najeriya, da kai nake. Lokaci yayi da za ka nemi 'yancinka domin yi wa rayuwarka garan bawul. Ƙuri'arka 'yancinka, 'yancinka bindigarka. Ka yi tunani wajen zaɓen shugaba na gari wanda kana da yaƙinin ba zai ci amananka ba kuma ba zai bari a ci ba. Tun da kake ko tun da nake, ba mu taɓa ji an ce an samu case na kuɗi ko na wani badakala a jiharsa ba. Wannan shugaba ba kowa ba ne face Yahaya Bello. Yahaya Bello mutum ne haziki, jajirtacce, mutumin kirki. Da aka zo da maganan case ɗin corona, aka ce akwai case ɗin corona a jiharsa, ya ce babu. Ya kuma fito ya ce ya rantse da Allah, ya tabbata ranar gobe kiyama Allah Subhanahu wata'ala zai tashe shi ya tambaye shi akan wannan nauyi da Allah ya bashi na jagorantar al'umma. Ya ku yana sannan kuma ya fito yana cewa ku ji tsoron Allah, ku duba girma irin na Ubangiji da wannan baiwa da ya muku. Ga mutane da yawa, amma Allah ya zaɓe ku a matsayin shugaba, to ku riƙe masa amana. Yahaya Bello ga 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ga Yahaya Bello. Allahumma na tawassali bi Muhammadin Rasulullahi, ajib da atina ya Allah bi kalmatul Qur'an, bi mu'jizatul Qur'an. Allah ga Yahaya Bello, 'yan Najeriya ga Yahaya Bello. Yahaya Bello alkhairi ne. Wannan saƙo ne daga Abdul Ahmad mai kwashewa, ya ce mu faɗa muku Yahaya Bello alkhairi ne. 'Yan Najeriya, idan muka sake aka yi mana sake da ba ruwa muka ƙi zaɓen Yahaya Bello, to wallahi in muka sake sai mun yi magarbar jaki akan titi.
Yahaya ɗan Bello. Nan kuma ga Abdul Amatin mai kwashe wannan.
Yahaya.